Damun mu yanzu shine labaru na ƙarya, jita-jita da ta yi yawa a kafafen labaru, musamman ma Yauwa, mutum yana gani abu ne kamar yanzu in aka samu hatsari, kaga wayoyin nan mutane sun ɗauka irin kafar labaru na Facebook, Twitter da sauransu.
Kowa ya zama ɗan jarida yanzu. Mm.
Sai kawai kaga mutum ya zo yana ɗaukar hoton gawawwakin mutane sai ya je ya saka.
Ya yana sawa a ciki.
To kaga a tsarin aikin jarida ba a haka. Eh, don za ka je wani yana gani, wani bai saba kallon gawawwaki ba.
Irin wannan.
Gani ko ya baƙin ciki ya same shi ko kuma
Yana da wani ciwo a lokacin sai ka ga.
yawa, eh, a ce an yaɗa irin wannan yadda mutane gawa ma suturta ta ake, sai an rufe mutum sannan ne za a nuna alamar gagawa sannan. Amma ka nuna mutum jini yana zuba a jikinsa, irin waɗannan abubuwa ba a yi. Eh, wataƙila wani ɗan uwansa in ya gani hawan jininsa in ya taso, eh, sai a biyu babu.
Kenan. Shi ya biyu babu. Ƙila shi can bai ma mutum ba ya je ya warke nan, shi wanda ya gani kuma ya ta yi.
Eh, yana nan. Ko kuma a zo a yi wani shari, misali a yaɗa hotuna a ce faɗa ake, ai ƙabila kaza ne ta kashe kaza.
Mm. Mm.
A ɗauki waɗannan hotunan.
Kamar wani rubutu da aka daɗe ana yin shi.
Yauwa na.
Jama'a da Allah duk wanda zai bi hanyar Abuja zuwa Jos, kar wanda ya bi da Allah daga rana kaza ana nan ana taraliya, ana nan an tare ana kaza kaza.
Eh. Yawwa, yawwa, yawwa. To, to ka gani ko?
Kuma idan ka bincika za ka ci ba abu wanda ya biyo hanyar ma za ka samu ka ce wai me yake faruwa, shi bai san komai ba.
To ka gani? To ka gani? To, to sai a yaɗa wasu fayafaye. Akwai wani accident, ina jin wata tankar mai, ina jin a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ne ta faɗi a wata kasuwa, mutane gawawwaki suka ƙoƙƙone. To ana yin wannan ma sai ga an saka ai a gari kaza ne wannan abun ya faru.
Eh, ga yanan ga mutane nan duk suna abin nan.
Eh, ga ma mutane yadda suka ƙoƙƙona jama'a. To sai dai na kwanan nan wanda abun da ya faru a Sasa a nan a Ibadan, eh, shi gaskiya ne.
Na Ibadan na'am.
An je an yi samu rikici a kasuwa, an je an yi asarar rayuka, an kakkashe Hausawa.
Ƙona kasuwa.
Sai dai abun da ya burge ni shine da aka yi sauri aka ce mutane ba a ramuwar gayya. Wannan mugun abu kenan.
Ramuwar gayya.
An hana mutane su yi wannan don muna kana zaune da mutanen wata jiha, kuna zaune lafiya da su, me suka yi maka? Ba ruwanka da su, kuna zaune ku ci gaba da zumuncin ku, ku zauna lafiya. Ita ko gwamnati sai a yi kira gare ta waɗanda suka aikata laifin a kamo su a hukunta su.
Hukunta su wannan shi.
Shi ne kawai. Wanda bai ma laifi ba aikin to shine amfanin ma wani abu, amfanin aikin jarida. Yaƙi da jita-jita.
No.
Duk wanda zai yaɗa wani labari, idan aka saba sanin ka kana faɗa abu na gaskiya, to kullum ka dage duk abun da za ka faɗa.
Akan wannan abin da aka san ka.
Eh, na so na akwai lokacin da shekaran jiya waccar, shekaran jiya ne aka zo muka yi hira da wani, to an ɗau Allah, wato addu'a ma kuma tana da amfani akramakallah wannan aikin.
Mm. Gaskiya sosai sosai sosai.
Aka ce hirar da muka yi ɗan majalisar wakilai ne, a sai daga baya lambar da aka turo ba ta ɗan majalisar ba ne.
Mm.
Ta wani mai ra'ayi ne kawai, shi kansila ma ya taɓa tsayawa bai ma ci zaɓen ba ma.
Mm.
Aka yi hira da shi a matsayin wannan ɗan majalisar wakilai ne na tarayya, mai wakiltar faɗan mazaɓarsa, mai wakiltar da zai fi sauƙi ma ba a faɗi sunan mazaɓar ba.
Ɗan majalisar wakilai, eh. Mm.
Za aka tura, ana cikin haɗa labarin sai Allah ya sa kai bari in buga waya, wai shi wannan mutumin yaushe ne ya zama ɗan majalisar wakilan nan ne, eh, ko sa yawa, eh.
Ɗan majalisar nan tsoho ne wai ko sabo ne ma.
Sai aka ce a wani ai wannan ɗan mai kansila ya taɓa tsayawa bai ci nasara ba. Na ce la hawla wala quwwata illa nan take na buga na ce a je kawai a ce wani ne mai bayyana ra'ayi kawai. Aka yi maza maza aka gyara. To kaga irin wannan labarin ana yin sa da an saka shi.
Shikenan.
To da abun da za
Shi wannan ɗan majalisa wanda yake wakiltar nan sai ya ji ga wani can an ce shi ne ɗan majalisa ma kuma abin da ya ce.
eh, shi an sauke shi kuma ba zai fahimce ka ba a matsayinka na ɗan jarida.
A ina.
Zai ce dama maƙarƙashiya kawai an haɗa wani ne ya zo yi amfani da kai saboda ka ɓata shi, kun masa juyin mulki tun yana raye kaza kaza.
Mm. Mm.
Sai ka ga wani lauya, wani chambers and waye solicitors me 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 eh, an rubuta ana neman ko wata diyya ko ku faɗi labarin ku janye ko kuma to za a gurfanar da ku gaban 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 kotu.
Eh, wata doguwar takarda an zo Eh. Na'am. To. Zanta a gaban kuliya. To.
To saboda haka shi aiki yana buƙatar natsuwa.
Mm.
Eh, in mutum yana aikin jarida in bai natsu ba to zai je jefa kansa a hatsarin da fitansa yana da wahala, ko kafa taka ba za ta yi kare ka ba domin ita kanta ka yaudare ta. Kamar yanzu ni ne zan aika labari na ce na yi hira da sanata kaza ko gwamna kaza, wataƙila an yarda da ni sai a je a sa, alhali wataƙila ba shi ba ne na yi hiran da shi. To kaga
Inda kai su ne idon su, kai ne idon su. Kai ka je kai firar saboda haka su a nan ma za su iya cewa ka ha'ince su.
yawa ni ne ido. Eh, yawa.
To kaga su za su saka a matsayin sun samu yawa, eh, don an taɓa ɗaukar wani matakin wata ma'aikaciyarmu da ta taɓa yin aiki ta ɗauko wani labari daga wata kafa.
Ga labari mai kyau daga wani jami'i.
Sai ta cire sautin wancan tambayoyin da aka yi, sai ta sake sa tambayoyin ta a kai. Sai ta ce ita ta yi hira, sai ta aika. Kuma sai aka je aka ɗauka. Haka. Sai aka gano daga baya sai a wata kafa aka yi wannan, ita kawai
Editing ta yi.
ta cire muryar wancan mutanen kafar, ta ɗauki wannan ta zo ta ce nata ne.
Na'am, labarin sai ta sa nata muryarta.
To ko ni da ake shawara da ni, na ba da goyon baya kawai a dakatar da ita daga aiki. Kuma abin da aka yi kenan, har yau bata sake yin aikin nan ba. Don babban laifi ne. Ka je ka yaudara.
Inda yaudara ta shigo ciki.
Ba a son ɗan jarida ya zama mayaudari. Yanzu kawai yanar gizo na zo misali na yi rubutu, mutane za su yadda saboda sun san ba zan musu ƙarya ba. Eh.
Da wani lokaci za a ga maka muryar taka ga bidiyon. In abu ne na zahiri za a ga gashi kana magana.
Eh. A kan kana watakila ban san ko kana ga wasu fayafaye da nake sawa.
Ina ganin su ai.
Eh, idan
Har na kwana kwanan nan wanda aka yi da ɗan wannan ɗan rikita rikitan nan da kuka dingi na yaron wannan.
eh. Oh, mutanen nasa kafi ba?
Eh.
Ba mu gama ba, akwai sauran ma insha Allah bayan an kammala shirin wannan makon za mu sake sa sauran shirye-shiryen saboda mutane su ga zahiri ga abin da yake faruwa.
Shirye-shirye shi. Ga abin da yake faruwa.
Kuma yau ko magana abin da mutum zai gina na tsawon shekaru shine gaskiya. Wannan sana'ar in mutum ya tsaya a gaskiyarsa, Allah zai taimake shi. Aiki ne wanda ba a kuɗancewa, ba kuɗi ba ne, amma kuma tana na ba wa mutum dama ya yi aikin da in ya ko yanzu mutum ya ajiye aiki. Yanzu misali ko ni ɗin nan yau na gaya ma na ajiye aiki na koma gida na zauna. To aƙalla dai ina ga zan iya cewa ba wai ko na gama lafiya ba, na dai yi abun da zai kwantar mini hankali.
Ya isar maka kuma zai kwantar maka da hankali saboda ka san abin da ka yi a aiki.
Eh, eh. Mhm, mhm, eh. Wannan na ji ɗazu kamar kana neman wata tambaya.
Eh, akwai maganar da ka taɓo ta ɓangaren abin da ya shafi wato barazana ko kuma cin nasara ko rashin shi.
Eh.
To su ne dama matakai na biyu da nake so mu karkare da su tunda ba lokaci. Kamar za mu ce a tun lokacin da ka fara wannan aiki El-Hikaya zuwa yanzu ka samu shekaru nawa wancan wanda kake aiki a cikin wannan shekaran aiki?
Wai wai na Wai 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 suna da yawa. Ni ma duk da dai ban kai shekara 50 ba har yanzu ina ga akwai.
Ba a tagaza ba?
Eh, ban kai 50 ba, amma dai na kai wajajen ko shekara na 45 ne ko da huɗu ne.
Ba kai kan suna ba?
In na duba dai, amma ina jin dai a tsakani.
Nan wajajen.
Eh, to a cikin shekarun na fara harkokin aikin jarida 1993.
Eh. Na'am.
To ina jin in za a lissafa.
Na lissafa zai ja wajen shekara 30 kenan ba kaɗan.
Eh, na ga ya kai ko 27 da takwas.
Da ashirin da tunda ai 1993 kaga za a samu wajen 37 ɗin kenan ina ga insha Allah.
Mm. Mm. Sun kai wannan? Bai kai ba.
Ko eh, 27.
Yauwa, 27.
Ya kai 27.
To tabbas waɗannan shekarun na yi su ina harkokin jarida.
Na'am. To, to daga kusan ƙarshe a cikin waɗannan shekaru akwai wani abu da wanda ya taɓa ka wanda ba ka mantawa da shi a cikin harka ta jarida, wanda a shaksiyarka ko kuma shaksiyar aikin, wanda ka shiga cikin wani abu wanda za ka iya cewa kai ai ban manta a tsawon shekarun da na yi, kamar yadda ka ce in ka koma gida ka zauna akwai abin da ba za ka iya manta shi ba wanda ya taɓa maka zuciya na rashin jin daɗi.
Eh, ko kai tsaye ko a kaikaice. Na'am. Eh. Oh, ɓangaren rashin jin daɗi.
Babban da shi ne.
To, ai ina ga suna da yawa.
Mm.
Sai dai in faɗi watakila wasu waɗanda kawai zan iya tunawa.
Eh, sai dai a ɗan faɗa mana wasu daga ciki.
Eh, na wajen ɓangaren aiki akwai lokacin da na je na taɓa ɗaukowa a zantawa lokacin da shugaba Buhari yana lokacin takarar shugabancin ƙasa. Na zo na'ura ta goge abun kuma ana jiran na aika shirin.
Subhan.
Kuma an san cewa na yi hirar. Wannan abun ya tayar min hankali ainun. Eh, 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 waƴansu wani mini disc ne hakan nan.
Ita deleting ta goge ba shi da.
In kai ɗan kuskure kaɗan sai ta goge duk abun da yake kanta. Ba irin na'urorin zamani yau ba ne da to shi yasa mutum kaga wannan za in aka kira shi da sakaci, to watakila zan iya cewa sakacin ne.
Na zamanin yanzu da za a yi memory da sauran.
Sannan zan iya tunowa akwai lokacin da na tafi kotu ni da kaina.
Aka kai ni.
Kai aka kai kotu?
Yawwa, eh, cewa na mun ba da wani labari wanda ya ɓata wa wani sashe rai akan aje ma a ɗaure ni ma. To amma Allah dai ya na yi addu'a na ka ni kaɗai nake kama hanya na tafi. Nakan je ba ma a nan garin ba ne, nakan tafi har Katsina ne. Daga nan Abuja zan shiga mota na wuce Kaduna, na bi ta garin nan Hunkuyi.
Hunkuyi.
Eh, akwai hanyar nan da take tafiya har Yawwa, eh.
Ce Marabar Ɗanja. Malumfashi a Faranci.
Shikenan.
Da yake ai gari na ne.
A to shikenan. Yes, in ka ga abun nan wannan garin gaban ka, me sunansa ne?
Ɗanja ko Malumfashi ko Bakori ko Jikamshi.
Eh, yawwa, duk.
Ko Kankara ko Dutsen Ma.
Dutsen Ma.
Yawwa.
Yawwa, in ka isa Dutsen Ma kana ganin Katsina kawai a gaban ka. A Dutsen Ma ƙwarai da gaske, garin su da na so in tuno sunan wani abokin mutumin mai gidanmu ne, zan ce Ibrahim Dairo. Shi wannan garin kana zuwa ka kusa Katsina kenan. To lokacin ma ana zaman lafiya. Tun lokacin a ƙarami nake lura, na ce in hatsari Allah ya raba jihar nan da wani, za ka yi ta tafiya baka gama da mutane.
Kwarai ƙwarai.
A hanyar Katsina ba?
Sosai.
Kai ɗaya za ka yi ta tafiya, kuma tana da tituna jihar. Eh, to a sai da yake jihar ka ce.
Jiha ce.
Yawwa, to in na shiga Katsina ana gamawa kuma zan kamo hanya.
Kamo hanya ka dawo.
Eh, ko in zo in tsaya a Zaria da safe in ƙariso Abuja, haka ne ta fama har Allah ya zo ya kashe wannan. Sannan akwai wani lokaci ina ƙaramin ɗan jarida, na yi ƙoƙarin na yi magana da lokacin tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Babangida. Wasu jami'an tsaro suka yi ruwa suka yi tsaki suka hana ni.
Kirkiri.
Eh, cewa gashi nan yana son ya yi maganar su, kuma saboda ni ba komai ba ne a wajensu a lokacin.
Daga ina ma?
Yawa, eh, ni ba zan yi magana da shi ba. Shi ne na faɗa raina, na ce in Allah ya yarda wata ranar da kansa zai nemi za mu yi hira da shi. Kuma hakan aka yi.
Allah sarki.
Lokacin raina ya ɓaci, amma sai na kwantar da na ce a to wataƙila sun raina ni ne, amma Allah zai kai ni matsayin da shi ma za a neme ni mu yi wannan.
Wata rana Wannan.
To sai ya zama kaga ba ma shi ba, yanzu duk wani mutum da ina jin wanda ya shahara a ƙasar nan, ina jin na taɓa zantawa da shi. Kuma ina jin wannan wani abu na ƙalubale kenan da ya faru.
To sai na farin ciki wanda shi ma ko ɗaya ko biyu wanda ka samu a cikin wannan harka, duk da na san alhamdulillah akwai addu'a iyaye, akwai addu'a ana yi, za a ga mafi yawa farin cikin zai fi yawa. To ko da guda biyu ko uku wanda ko da bacci aka tashe ka aka ce El-Hikaya, wani abu ne na farin ciki a harkar jarida wanda ba za ka manta da ita ba.
Wato abun farin ciki shine mahaifina yana son wannan aikin da nake yi. Shi duk duniya ba abu cewa na saya masa. Don har Allah ya mara rasuwa shi yake yi mana, yake gidanmu, shi yake riƙe da shi, yake komai. Sai rediyo ɗin nan.
Rediyo.
Yakan rediyo kawai. In rediyonsa ya tsufa zai min waya, in na ga waya sai min magana a to a siyo rediyo.
Ce to a siyo rediyo.
Don sai ni kuma na ce a wannan an gama. Eh, in na kawo masa ya yi murna. In yayi murnan nan nima ina jin farin cikin ga yau ni ne, duk da wannan inkiyar ta El-Hikaya ba tasa bace, tawa ce.
Na'am, na'am.
Shi sunansa Adamu ne.
Na'am, na'am.
Eh, to amma tun da sunana Nasiru Adamu ne, to El-Hikaya inkiya ta ce kawai.
Na'am, na'am.
To wannan yana cikin abubuwan da suke yi mini farin ciki akan aikin jarida.
Harkar jarida.
Sannan lokacin da muka nemi aka gayyace ni na nemi wannan aikin da nake na Muryar Amurka ɗin nan, wajen mutum 300 da za su kai da wajen 50 aka je jarabawa a Kano.
Daga jarabawa da suka ne wanda za a tantance.
Eh. Yawwa, eh. To cikin duk mutane in an yi je jarabawa sai a zubar da wasu. Sai a zubarwa ake ne ko a bar wasu? In na ce zubarwa ban yi tsauri ba ko?
Bar wasu dai bai tsauri ba, watsarwa ne ya yi tsauri.
To ciki dai duk in an zubar ina, in an rage ina ciki.
Kana
Haka aka yi har aka je mutum ina jin ko uku ne na ƙarshe, to nan ma ina ciki.
To fa.
Eh, kuma za a je a don abubuwan da ake yi ni dama na daɗe ina yin su, don lokacin ina rediyon Gombe zan je na yi awa 3 ma ina aiki. Na je duk wani aiki da ka sani aiki a kafar labaru na wannan na yi. Na yi aiki a gidan TV, na yi aiki a gidan rediyo. Ina jin wata gidan jarida ne ban taɓa, amma ina rubuce-rubuce nan ma.
To shi yasa duk wani abu da aka sa in fassara ce nan take zan fassara. Idan a je a shiga studio ne a zauna a yi karatu, don dama wannan kusan aikinmu ne na kullum, muna ganin sa mun saba da shi.
A zauna.
To wannan ma ya min farin ciki, amma abin da bai min daɗi ba ranar sauran na so duka su ma a ɗauke su. To daga baya na yi tunanin aka ɗau mutum 350, ina sai dai ko yanzu ne da muka saba da kai za ka ɗauka mana sauran aiki.
Na'am. To ina za a
To ina jin watakila sai dai haka.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh,
Duk da dai firar ɗan jarida ɗan jarida ba za ta ƙare ba. In muka ce za mu ƙara lokaci a kan wannan lokacin, za mu samu wasu abubuwa da dama.
eh, a ƙwarai.
Sai dai daga ƙarshe abin da muke so shine muhallin shahid ɗin, wato shawara ta musamman dangane da matasanmu masu irin wannan aikin, wanda za ka ba su a matsayinka wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya shahara shi akan wannan, ta yadda za su tsaya tsayin daka akan abin da ka dingi maimaitawa na kan gaskiya, da kuma in an ji wato an yi fira da wani ɓangare, wato ai ƙoƙari a ji na wani ɓangaren ta yadda za a fitar da labari sahihi.
Eh, eh.
Shawara ta musamman ga su ma'aikatan gidan talabijin da rediyo da masu rubutu gaba ɗaya, don ɓangaren masu tura labari ta hannu ta wayoyi, wannan ba ma sa su a cikin 'yan jarida, muna sa su a cikin 'yan yama ɗiɗi ne, masu yama ɗiɗi jita-jita.
Haka ne. Eh.
Eh, to shawara a
Akarami, ko da yake ɗazu na ma yi tuya na manta da albasa ba bani dama.
Na, na,
Sannan sai lokacin da Sheikh Abdullahi Bala Lau ya naɗa ni na zama shugaban gidan rediyon Manara.
na,
Na ji daɗin wannan abun ainu, kuma yana daga mutane da in mun gamu da su za ka je yana cewa El Hikaya namu.
na, na,
Ni ina jin mutum ɗaya ko biyu ne yake gaya wa haka.
na,
To wannan ma yana cikin abubuwan da na ji daɗi a duniyan nan suka same ni aikin jarida.
abin da ake
To sai shawarar kuma da zan bayarwa duk wanda zai yi wannan aikin, farko banda karambani.
na
Idan za ka ba da labari, ka sani cewa gaskiya ita ce za ta fidda kai. To duk yawan gaskiyar kuma sai ka samu ka riƙa gaskiya daidaita, wato in ka ji ta bakin wannan, ka ji ta bakin wannan.
ta bakin wannan.
In ba haka ba mutum zai je ya same shi a za a kai shi ƙara. Wani zai ce ka yi masa ƙage, ka yi masa sharri. Eh, sannan sai ƙwazo kuma. Kada duk wanda zai wannan aikin kada ya fara tunanin kuɗi. Eh, in yayi tunanin kuɗi zai zama za a rena shi.
Zai kuma zama ɗan ɓangare ɗaya.
Yawwa, duk wanda ka biye masa, watakila in yana so ka yi labari, akwai waɗanda za su ɗauka za su baka wani abu da ake kiransa brown envelope ɗin nan. To shi brown envelope ɗin nan wani abu ne da ake ba wa 'yan jarida da suke da kafafen da ba a biyan su albashi.
Na.
Wannan yana lalata ɗan jarida ainun. Saboda haka mutum ya yi aikinsa kuma ya hana shi faɗan gaskiya. Don haka kada 'yan jarida su biye wannan kwata-kwata. Duk yanda za a yi ka yi ƙoƙari, aikin shi ne farko. Kuma ya zama kafin mutum ya fito kullum ya addu'a Allah ya raba shi da taka ko ƙafar ɓarawo ko kuma kuskuren aikin.
Kamar dai addu'o'i dai na fita da sauransu.
Yawwa, askar na neman tsari, kada mutum ya je ya yi kuskure.
Na'am, na'am.
Don kalma ɗaya kawai mutum zai iya faɗa za ta iya kawowa tashin hankalin da mutane da yawa za su iya ko asarar rayukansu, ko kuma musu su zama sun biye maka sun ɗauki labari na ƙarya su ci gaba da yaɗa wannan ƙaryar.
Zai buwayi jama'a.
To san wannan abin yana da kyau mutum ya yi addu'a Allah ya saka da ya yi kuskuren harshe.
Harshe.
Eh, misali ko ai wani labari ne na ji Suleiman Ibrahim Katsina na bayarwa da marigayi Barry Burgess, yana so ya tsohon shugaban BBC, yana so ya riƙa rubuta komai da kansa.
BBC, na'am.
Yana so ya ce wane ya mutu, amma yana so ya yi amfani da kalma mai sassauci. Misali za ka je wane ya riga mu gidan gaskiya.
Ya gaskiya.
Ka san kalma mai ɗan sauƙi kenan.
Ɗan tausaya.
Eh, Allah ya karɓi wane ya koma ga Allah.
Yawwa.
Duka kalmomi ne masu sauƙi sauƙi.
Masu sauƙi.
To shi ne aka ba shi shawara ya sa ya cika, wane ya cika. To da ya zo karantawa sai ya sa ya cika. Ka gani?
Ok, wane ya cika.
To wannan kalmar aka ce Barry Burgess ya yi ta jin takaicin ya cikan maimakon cika kamar wani abu ne da bai cika ba sai aka cika tashi sai ya cika.
Ko ya cika. Da ya faɗi wannan. Ya cika, eh.
Eh, cikawa a Hausa shine mutum ya koma ga Allah ya yi Allah ya karɓi ransa kenan, shine ya ci, ko a ce Allah ya sa kai mu cika da imani.
Ya karɓi ransa, eh. Na'am, na'am.
Eh, wato mu cika rayuwar mu, gama iya abin da za mu yi a duniya, mu koma ga Allah muna da imani.
Da imani, da imani, na'am.
Don haka Duk wanda zai shiga aikin nan, kada ka rena duk waɗanda kake aiki da su, sai ka su zama malamanka. Domin ni wasu abubuwan ma da waɗanda na koyi abu a gunsu ma ba su san cewa ina koyan wani ilimi a wajensu ba, ba su sani ba.
Wani ilimi ba ne.
Zai yiwu yanzu wani kana ganinsa ba komai ba ne, amma yana da wani ilimi da za ka ƙaru da shi daga wajensa.
Ƙwarai kuwa. Sosai sosai.
To mutum kar ya yi girman kai. Duk yanda Allah ya kai ka ga wannan aikin, kar ka zama mai girman kai, ka tambaya. Wane ya ake abu kaza, wane ya don ka yanzu mun fara yin aiki da masu digiri, sai ga sun je sun karanta digiri din sun zo, amma kuma ba su iya aikin ba. Dole sai an koya maka.
Sai an koya maka.
Yanzu sarrafa na'urorin nan ba sai mutum ya shiga makaranta zai iya ba. In ya zo yana tambaya wane ya ake abu kaza ya koya ma, wane ya ake sarrafa kwamfuta ya koya ma. To a aikin ɗakin labaru kamar makaranta ce.
Ƙwarai kuwa.
Idan ka baka da girman kai, sai ka zo ka koyi abu ka wuce duk mutanen da suke wannan wajen.
Da yawa. Mu ma duk da muka koya mu ma haka muka koye shi, kai tsaye muka koye shi.
Aha, yawa, ka ga wane yana yin abu kaza, in kuma ba za ka tambaye shi ba, to ka yi dabarar yawa, kana kallon abun ka saurara ka natsu, kana kallo sai ka ga ka iya.
Yanda za ka ga.
Eh, to saboda haka banda girman, kada mutum ya kuskura ya zama mai girman kai.
Na'am. Sannan kuma aikin nan ba na ragwaye ba ne.
Yawa, kwana aiki. Dan ni ina jin akwai lokacin da aka yi ambaliyar ruwa a Gombe lokacin. Kowa yana gidansa ana ta magana, ni kuma ina ofis.
Kana can kan eh.
Ina ofis ɗin har ruwa ya shigo ofishin, abin da ya tsere da ni akwai wani teburi a ofishin na hau kai na tsaya wai ni ina aiki. Saboda haka ni na ga duk anguwar fa ruwa ya malale har ofishin namu wai aiki nake yi.
Eh. Kai kake aiki.
Eh, amma na ga ranar aiki.
Eh.
Saboda idan mutum ya sa ƙwazo to aikin zai zo yana masa aiki.
Ƙwarai.
Shi yasa in ka zo ka gana wani abu ana misali kwana ana aiki a yini, sai ga kai ka saba ma ba wani abu ba ne ma da zai wahal da kai.
Ka saba ba zai baka wahala ba.
Don an ƙirƙiro mana da muna yin labarin minti 7, minti 8, minti 9, minti 15. Sai aka yi marigayi Yaya Abubakar, ina jin watakila kana da labarin.
Ya, na'am, na'am.
Ya yi aiki a NTA, ya yi aiki a FRCN, ya taɓa yin shugaban Voice of Nigeria, sai aka sa shi ya zama shugabanmu. Sai ya zo ya mai da aikin daga minti sha biyar zuwa shi bakwai, takwas, tara, sai ya mai da shi awa ɗaya.
15.
Awa ɗaya Turanci, awa ɗaya Hausa, awa ɗaya Fulanci. To ni ɗin nan nakan iya ɗaukan waɗannan duka awowin uku ina studio ina wannan aikin zan jera na yi wannan. A sanadiyar wannan akwai na tabbatar na yi imani manajanmu na labaru sanadiyar da rashin lafiyarsa ta tsananta ya koma ga Allah, shi ma ya cika.
Yanayin aiki.
Ba zai iya aikin ba. Jikin lafiyarsa ba za ta iya ba shi dama ya yi wannan aikin ba.
Ba za ta iya ɗauka wa.
Don haka aikin yana son mutum wanda baya son jikinsa ne ma. Eh, shi yasa za ga har mun ma fara tsufa ko?
To, ai tafiya ta taho ai.
Shekaru na ma nawa ne, amma yanzu in ka kalla lokaci.
To ga shi ka girme ni amma ni na fi ka tsufa.
A ai
Ina zaune ƙarfe 1 na dare za a kira ka a ce aka rabi ɗauko kyamara. Ka je ka
a garami yin gemun ka dole ya fari nan take. Ba wasu shekaru ba ne kawai, wato abin da yake faruwa, abin da mutane ba su sani ba.
Eh, ba shekaru ba ne wallahi, tsabar aiki ne.
Ba sai mutum ya ɗau kwangiri ko ya ɗau diga yana saran.
Gatari ko yana sa kaji da.
Eh, za a ganka ga ka fes fes a ƙarami da hular ka zanna bukar ka ta sha ta sha ƙaro kai zan ce.
Eh, ya ja ƙara.
Amma wannan nazari da kake na tsara shirye-shirye na labarun nan wani nauyi ne a kanka. Inda yanzu abubuwan da muke faɗan nan yanzu inda a ce kaya ne wallahi ba mu isa mu ɗauka ba.
Ƙwaƙwalwa tana shan wahala. Mun ɗauke shi ba.
Eh, shi yasa malamai suke tsufa da wuri. Yanzu a ga duk wani malami ma gemunsa fari ne. Ni na ga malami ma gemunsa ba fari ba ne na san baya nazari ne sosai.
Ƙwarai ƙwarai.
Eh, dan malami shekaransa yana shekara 50 sai ka ɗauka ɗan shekara 100 ne.
Ƙwarai duka ga su nan.
Eh, saboda nazari mutum ya haddace hadisai 2,000 a kansa.
Kullum littafi ne ana nazari ga fatawoyi ga tambayoyi.
Eh, yes, eh, ya haddace Alƙur'anul Karim suna yana kansa. Duk waɗannan abubuwa ku ɗauka cewa yanzu ka duba yawan shi yasa idan mahaddacin Alƙur'ani yana karatu, idan ya kai su yana ko shafi ne ya juya fa ba fa kallo yake ba, zai ga ya juya shafin, wallahi zai gani.
Ya juya ya Zai ga ya juya ƙwarai ƙwarai.
Zai gani. Zai ga kuma in a rabi inda zai ga ya zo daidai gurin.
A rabin shafi ne ya sani. Ai kamar masu rubutun allo da masu rubutun satu inda ka san in ka haddace ban mantawa zan shigo maka cikin bayani lokacin muna girgir a wani gari da ke Gashuwa muna karatu muna gyara hadda.
Eh, yawwa kumsa da eh eh yawwa,
To malamin mu zai tara mu mai tilawa kamar yadda na sa ma ita wannan tasha namu tilawa.
yawwa, eh,
To idan muka zo muka jeri mu bakwai wanda muke hadda, to za mu karanta tilawa, wannan yayi tukuri kenan, wannan ya kama.
aiwa, eh,
Wallahi yar kaya in aka zo, akwai lokacin da aka zo kaina kawai sai tilawa ta ɗauki.
Eh, na'am. Ɗif.
Malam ya ƙara samun fasin, ya ɗaga ni domin in kama, na kasa.
Ina.
Wallahi ban manta, malam ina kaya muna zaune, akwai gawayi a gefe, bango ne ƙato haka. Wallahi kawai sai na je na ɗauki gawayi.
Gawayi din Ya zama maka alli.
na dingiza. Ya zama maka alli. Malam yana mamaki, wanda muke karatu da su suna mamaki.
Eh, na'am.
Gashi dai a karatun bakin Allah ya riƙe ba na iya yi.
Ya ƙi zuwa. Allahu akbar.
Amma kuma sai na tashi ina ta rubuta.
Allahu akbar.
Abu na biyu, ko wata ɗaya ba a yi ba, mahaifiyata tana da raye. Na je muka na gaishe ta, ta kalle ni. Ta ce, "Malam, kana ɗaukan ma kanka abubuwa duk ga kayan rubuta kai farin gemu. Aikin nan ɗan jarida ka riƙa bi a haka."
Allah sarki, Allah Ai ka san su iyaye.
Damuwoyin mutane kana ɗauko su. Ta ce, "To za a yi Sai ku taya mu da addu'a.
Allah sarki. Bayan da ka iya. Hidimar jama'a ne.
Hidimar jama'a.
Eh, dole ka yi haƙuri ka yi. Yanzu kaga kai ma in mun samu dama da tilawan nan sai mun zo mun zanta da ka yadda tilawa kan tsufar da mutane. Amma ba na fatan gidan talabijin na tilawa zai tsufar da sauran ma'aikata. A yi yadda dai za a iya aiki daidai gwargwado.
Insha Allah.
Kuma wannan suna ne mai daɗi, mai kyau. Suna ne na mai daraja a wajen mutanenmu. Allah zan ce a ƙarshe ya sanya albarka a wannan kafar, ya ba da ikon ta shahara, ta fi shi ya ƙarami shahara.
Na'am na'am. Insha Ci gaba.
Eh, insha Allah. Yawwa, eh.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara lafiya, ya kuma ƙara tsare mu gabaki ɗaya.
Amin summa amin.
Kuma ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu ikon abin da ya kamata mu yi na alkhairi wanda zai amfani jama'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan rayuwar tamu da muka ɗauko domin taimakon al'umma, Allah ya sa mu zama wata gada ne da za a hau ko wani tsani da za a hau a je a tabbatar da alkhairi. Kuma wannan daɗewa da aka yi ana wannan aiki, muna roƙon Allah kurakuran da aka yi Allah ya gafarta mana, wanda kuma muka yi daidai muna roƙon Allah shi karɓa mana. Allah kuma ya haɗa mu a Darul Salam gaba ɗaya.
Amin, amin.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda firan mu ta kaya kenan, dan ba za ta ƙare ba. Firar ɗan jarida ɗan jarida, kun san fira ce mai tsawo, ba ƙaramar fira ba ce. To sai dai mu yanka muku iya abin da muke ganin za mu iya yankawa. To a nan muke ganin ya kamata mu dasa aya, sai kuma wani lokaci, dan ba ƙarewa muka yi ba. Tunda idan muku manta ba, akwai abin da na ajiye shi a gefen kwakwalwata, ya ce muku ma'aikacin lafiya ne shi, kuma Tilawa TV tana ba da magunguna wanda kuka sani. To akwai shiri na musamman da zan zo mu zauna da shi kuma ɓangare na abin da ya shafi lafiya, insha Allah kuma za ku ji abubuwan da zai fito daga bakin shi. Muna muku fatan alkhairi. A kar a manta da wannan gida wato na Tilawa TV da subscribe da sharing da kuma wato ba mu shawarwari. A nan ne za mu dasa aya kuma muna sallama da alkaya. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mun gode, Allah ya
Masha Allah, alhamdulillah.